Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine bidiyon mu na biyu na koyon, na uku ma kai, sorry, bidiyon mu na uku na koyon forex a sauƙaƙe. Wanda a bidiyon mu na biyu na buɗe Bitcoin, wanda misali a lokacin da na buɗe, in kun kula yana ja, amma yanzu ga shi nan muna da $5. Kaga idan a ce, let's say, sai muka buɗe shi kamar daga nan a wannan iya leverage ɗin, akwai abin da ake kira leverage. Yanzu misali a wancan za ku ga ai na buɗe shi ne a 0.01. So yanzu idan da zan buɗe shi a 0. Kamar 0.05, to wannan abin da yake ya bani times 5 kenan, zai bani $6 times 5. Idan 5 times 5 equals to 25, 6 times 5 equals to 39. So you can make the calculation. So abin da isa a yau kusan zan ce na ɗanyi concentrating akan abin da ya fi shafar shi Bitcoin din, saboda a weekend muke, kuma shi Bitcoin baya ainihin rufewa ko da weekend ne, 24/7 yake abun nan. Amma sauran pairs din da indices da waye, ranar Juma'a ƙarfe 12 na dare dukkansu sukan rufe, sai kuma ranar Lahadi ƙarfe 12 na daren Lahadi, wato kaga mun shiga Monday kenan, first minute na Monday, sai kuma su dawo. Saboda haka wannan ba a ɓangaren karatun ya shafi Bitcoin, amma ba a ɓangaren karatun Bitcoin ba ne, a ɓangaren karatu ne na shi trading ɗin gaba ɗaya da nake koyawa. Wato idan mun kula nan ga Bollinger Band, akwai kuma moving averages, although wannan zan zo muku su separate, amma wannan ga RSI a nan a rubuta nan RSI. So nan akwai shi resistance strength index ɗin yana level 20. Yawanci a Bitcoin da ya zo level 20, da shi da stochastic oscillator, wannan mai ja da green ɗin na ƙasa, to yawanci za ka ga a cikin kashi 10, kashi takwas da rabi zai juya ya koma ya sama ne. Saboda haka mutum sai ya fara buying. Wato misalan hakan an duba kamar, bari in koma baya, akwai ainihin kaga kamar a nan misali, ga nan yana 20, nan ma ya zo 20, stochastic oscillator. So sai ya ta haurawa, ya ta haurawa, ya ta haurawa, ya ta haurawa, sai da ya zo nan kafin ya fara saukowa. Saboda haka a taƙaice wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake lura da su wajen shiga ainihin trading in mutum zai shiga. Ba wai a ko ina kawai za ka zama kai kamar an ce dole dole sai ka yi trading dole ba, a'a. Kana jira ne daidai inda ya kamata ka shiga, sai ka shiga a gurin. Saboda haka yanzu ina so daga farko zan fara koya mana ainihin menene farkon abin da ya kamata mu yi in mun buɗe trading. Na farko, in kun kula akwai in mutum ya farko in ka buɗe MetaTrader 4, although ban gaya ba mana bayanin yadda za a ɗauko ta daga ainihin net ba. In mutum ya je rubuta MetaTrader 4 a Play Store, to zai ganta sai installing. In ya installing ya buɗe, farko zai ga nan ne. To amma kar ku manta akwai broker, wanda shi broker shine kamfanin da zai baka dama ka harkar da shi, wanda sai ka yi sign up da shi kafin Za ka samu damar yin trading. Misali, kamar bari nuna mana wasu brokers ɗin da za mu iya sign up da su, wanda musamman mu a nan Najeriya ma suna nan. Bari yi googling, wanda mutum ma zai iya googling shi ma. Sai ka sa "forex brokers in Nigeria". To, wanda akwai Octa FX, shine na farko, gashi nan. Akwai FXTM, market.com, Pepperstone, FP Markets, IC Market, Hot Forex. Akwai AvaTrade ma. AvaTrade is one of the best ma forex broker, wanda na ɗan daɗe ni na amfani da AvaTrade ɗin. Misali, ga shi nan, best forex broker in Nigeria CFD, ka gan shi nan, AvaTrade, wanda na san yawanci mutanen mu ma ba su ma san da wannan ba gaba ɗaya. So idan mutum ya sign up, shine zai samu damar da ba wai kuɗinka za ka sa ba daga farko, za su baka demonstration account ne, ana kiran shi demo account. To, sai kuma ka fara koya abubuwan da ka gani kamar yadda nake nuna muku a nan, sai mu fara nuna muku kuma kuna shiga. So in ka ga farko, kamar in ya zo haka za ka gan shi. Bayan ka yi sign up da shi ainihin broker, to sai kuma ka zo nan. Yauwa, misali ka ga nan gurin brokers ɗin da nake amfani da su ne gabaki ɗaya. So a nan gurin akwai username da password da mutum zai saka. Kamar yadda na zo nan gurin, a nan gurin za ka zo ka saka username da password, sai kuma in kai login zai kawo ka nan gurin. To, idan ka zo nan gurin, za ka samu chart ɗin empty ne daga farko. To, kai ne za ka zo kai setting wayannan zane-zanen da wanda nan gaba zan yi bayanin amfanin su dalla-dalla don mu gane. Shi harkar koyon wannan abun baya son mutum kai rushing mutane da yawa. Ina ganin zan ɗan dakata a nan, sai a bidiyo na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.